Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bayani akan takaitaccen tarihin rayuwar Talha ibn Ubaidillah, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ɗaya daga cikin mutane 10 waɗanda aka fi sani da al'asharatul mubashshari na biljanna, wato waɗanda aka yi musu albishir da aljanna. Talha ibn Ubaidillah, kamar yadda muka faɗa, cikin irin halayyarsa da ɗabi'unsa, mutum ne mai yawan kyauta. Gashi Allah ta'ala ya ba shi dukiya mai yawa, don haka yana da yawan kyauta. Sufyan Yaqub al-Fasawi ya fitar a cikin littafinsa al-Ma'rifatu wat Tarikh, haka na Ibn Sa'ad a cikin littafin at-Tabaqat, at-Tabarani a cikin al-Mu'jam al-Kabir, Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya sun fitar da hadisi daga Su'da bintu Auf al-Mirriya, take cewa na shiga wajen Talha wata rana sai na same shi duk kamar jikinsa a mace, wato ba nishaɗi ba karsashi a tare da shi. Sai take cewa sai na tambaye shi wani abu ne ya faru gare shi ko iyalansa ne suka yi masa wani abu wanda ya tayar masa da hankali, shine duk yake haka jikinsa ba kuzari. Sai yake cewa da ita, a'a wallahi, yake cewa ke dai lalle matar kirki ce. Yake cewa abin da ya faru a kuɗaɗe ne a wajena, dukiya ce a wajena, don haka abin yana tayar min da hankali. Ce to me yake tayar maka da hankali dan dukiya tana hannunka? Ka bawa ƴan uwanka mana, ka bawa danginka. Nan take kirawo wani yaron sa ya ce a tartaro masa mutanensa, nan take ya raba musu wannan dukiya. An tambayi shi mai tsaron wato dukiya, abin nan wanda yake kamar ma'aji na wannan dukiya, aka ce nawa ya bayar a lokacin, nawa ya yi kyauta da shi a lokacin. Ya ce ya yi kyauta da dirhami 400,000. Alhassan al-Basri yana cewa Talha ibn Ubaidillah ya sayar da wata gonarsa da kuɗi dirhami 700,000, ya kwana cikin damuwa saboda wannan dukiyar, ya kasa samun nutsuwa, ya kasa yin bacci. Safiya na yi ya sa aka zo aka rarraba wannan dukiyar, bai bar komai tare da shi ba. Ali ibn Zaid yana cewa wani bakauye ya zo gurin Talha yana tambaye shi, yake roƙonsa, yake cewa ya dubi zumuncin da ke tsakaninsu ya taimaka masa. Sai yake cewa inna hazihi la rahimun ma sa'alani biha ahadun qablak, wannan zumunci da kai magana babu wanda ya taɓa roƙona da wannan zumunci gabaninka. Sai yake cewa to ina da wata dukiya wanda Usman Ibn Affan ya saye ta a hannuna dirhami 300,000, da haka ka karɓa, na baka ita. Ko dai in gonar kake so ka je ka karɓa, tunda ba mu yi ciniki bai kawo min kuɗi ba, daman cinikin na khiyar ne, ciniki ne na zaɓi, kana iya karɓa. In kuma dukiyar kake so sai a karɓo dukiyar a baka. Ya ce a dukiyar yake so, a karɓo dukiya ya ɗauka ya bashi. To wannan kaɗan daga cikin irin ɗabi'u ne na Talha ibn Ubaidillah, wanda yake da dukiya mai yawa, yake ciyar da dukiyarsa tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama har bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Duk abin da ya shigo hannunsa na dukiya to yana ƙoƙarin ya taimaka wa mabukata. Talha ibn Ubaidillah yana daga cikin sahabbai manya wanda suka wato ga lokacin da aka zo aka yi wa gidan Sayyidina Usman ƙawanya, yan tawaye waɗanda suka zo, wanda muka yi bayanin su a baya, suka zo suka yi wa gidan Sayyidina Usman da Madina ƙawanya, har ma da ƙarshe dai suka kashe shi. Sannan kuma aka yi mubaya ga Sayyidina Ali a matsayin khalifa. Talha ibn Ubaidillah da shi da Az-Zubair ibn al-Awwam sun fita sun tafi Makka. Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ma daman tana Makka, kuma daga can suka yi alkawarin cewa lalle lalle sai sun fita sun je sun nemi wato jinin Usman.
Sun karɓi, sun nemo fansar jinin Usman da aka zubar. Ya yi nadama sosai shi Talha a rayuwarsa cewa bai fito ya yi fito na fito da waɗannan da suka zo har suka kashe Usman ba, saboda haka yana ga kamar bai taimaka Usman yadda ya kamata ba. Don haka yake ganin wajibi ne yanzu bayansa ya tsaya ya ga cewa an nemo fansar jininsa, wato an bi masa hakkinsa. Alhakim a cikin Mustadrak ya rawaito da kyakkyawar salsala daga Musa ibn Uqba, yake cewa ya ji Alqama ibn Waqqas al-Laifi yana cewa yayin da Talha da Zubair da Aisha suka fita domin neman fansar jinin Sayyidina Uthman, sun tsaya a wani guri da ake kira Zatu Irq. A lokacin Urwa ibn Zubair da Abubakar ibn Abdurrahman ibn Auf sun fito akan cewa za su shiga tare da su, su tafi tare da su, suka ce a kun yi kankanta, ku koma. Yake cewa shi Alqama sai yake cewa sai na ga Talha baya son shiga mutane. Talha ibn Ubaidillah, sai na kula cewa baya son shiga mutane a gurin, sai dai koma gefe yana jan gemunsa. Sauraka sai ya ce sai na je gurin da yake, sai na ce da shi, ya Aba Muhammad, inni araka wa ahabbul majalisi ilaika akhlaha, na kula baka son zama cikin mutane, ko da yaushe ka fi son ka kadaita. In wannan fitowar da kai zuwa Basra domin neman jinin Usman wani abu ne da bai yi maka daɗi ba, to ka fasa mana. Sai ya ce, ya Alƙama, kada ka zarge ni. A jiya, wato yana nufin a kwanakin baya ko watannin baya kafin Sayyidina Usman, ya ce mun kasance hannu guda ɗaya akan dukkan wani wanda ba mu ba, wato duk wanda zai tunkare mu mukan haɗa kai, mukan haɗa ƙarfinmu ne mu tunkare shi. To amma yau gashi mun zama kamar wato duwar watsu na ƙarfe guda biyu, kowanne yana ƙoƙarin yadda zai matsa kusan ɗan uwansa ya danne shi. Yake cewa akwai wani abu da nake ganin na yi wa Sayyidina Usman wanda bai dace ba, kuma ina ganin babu abin da zai zama kafara ga wannan abin da na yi masa na laifi face in rasa neman rayuwata, wato a zubar da jini na a wajen neman jininsa. Wato kamar da Imam Zahabi yake cewa abin da yake nufi a nan, yana ganin kamar ya yi sakaci wajen fitowa ya ba da gudunmawa ganin an kare Sayyidina Usman, don haka yana ganin wannan rashin taimaka mata da bai yi ba har ta kai aka kashe shi, yanzu shi yake nadama, yake ganin cewa dole ne yanzu ya fito ya shiga cikin waɗanda za su yi ƙoƙarin nemo wa Usman fansar jininsa, ko da ko shi zai rasa rayuwarsa ne. Kuma ya kasance shi ne farkon mutumin da aka kashe a mawqi'atul Jamal wanda muka yi magana ta a baya. Marwan ibn al-Hakam shi ne ya harbe shi da kibiya a gwiwarsa ya kashe shi. Ibn Sa'ad da Al-Hakim da Tabarani sun rawaito hadisi da kyakkyawar salsala daga Ismail ibn Abi Khalid daga Qais, yake cewa na ga Marwan ibn al-Hakam lokacin da ya harbi Talha a wannan ranar Jamal, ya harbe shi da kibiya, kibiyar ta sami gwiwarsa. Ya ce to bai gushe ba, ya jini na fita daga gwiwarsa har ya mutu. Sayyidina Ali yayin da ya gan shi a mace, ya ga gawarsa, ya yi baƙin ciki ƙwarai da gaske, kamar yadda Sha'abi Amir ibn Shurahil yake cewa yayin da Ali ya ga Talha a cikin wato a yashi a fili, ya sauka ya kama shi, ya shafe masa ƙasa daga fuskarsa, yake cewa azizun alayya aba Muhammad bi an araka mujaddalan fil audiyati tahta nujumis sama. Yake cewa azizun alayya, abin yana min girma ƙwarai da gaske, in ganka Abu Muhammad, Aba Muhammad, in ganka a yashi a wannan kwazazzabo ƙarƙashin taurarin sama. Ce ilallahi ashku ujuri wa bujuri, wato baƙin ciki na da damuwata da abin da yake raina zuwa ga Allah nake kai kuka na, inji Sayyidina Ali. Saboda haka ya nuna bacin ransa, ya nuna damuwarsa ganin cewa a wannan fitina, a wannan fada an kashe Talha ibn Ubaidillah. Talha ibn Musarrif ya ba da labarin cewa Sayyidina Ali lokacin da ya isa inda Talha yake, lokacin Talha ya riga ya rasu, Sai na Ali ya sauko da kan dabbar sai ya zaunar da shi, ya shafa masa kura daga fuskarsa da gemunsa, yana ainihin yi masa addu'ar Allah ya ji kansa, har ma yake cewa laitani mutu qabla hadha al-yawm bi 20 sana, ina ma kafin yau, wato kafin in ga wannan rana na mutu da shekara 20 baya. To yana nadamar ganin yau ga wannan bawan Allah kwanci cikin jininsa, an kashe shi a cikin wata rigima wacce bai kamata a ce an same ta ba. Shi yasa Sayyidina Ali lokacin da ake gaya masa ai wane wane shi ya kashe Sayyidina Talha ibn Ubaidillah, yake cewa bashiru qatila Talha bin nar, ku je ku yi albishir ga duk wanda ya kashe Talha da cewa dan wuta ne. Talha an kashe shi a shekara ta 36 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama a watan Jumada al-Akhirah, kuma kabarinsa yana Basra. Akwai sanda ma aka canza masa gurin makwancinsa bayan shekara 30 da ‘yan kai, kuma aka same shi lokacin da aka tono gawarsa babu wani abu da ya canza sai wani gashi haka, wani ɗan gashi haka da yake gefen abin nan ɗinsa, gefen gemunsa ko kuma kansa, wato an same shi yadda yake. Sai na Ali ya ci gaba da karrama ‘ya'yan Ɗalha da makusantansa, kamar yadda Ibn Sa'ad da Tabari cikin tafsirinsa suka rawaito daga Abi Habiba maula na Talha ibn Ubaidillah yake cewa wata rana na shiga ni da Imran ibn Talha bayan an gama yaƙin Waqa'atul Jamal, wato yaƙin da aka kashe Sayyidina Talha a ciki, mun shiga wajen Sayyidina Ali ni da dan shi Talha din Imran. Nan da nan Sayyidina Ali da ya ga ɗansa ya tashi ya yi maraba da shi, ya matso da shi, ya jawo shi kusa, sai yake cewa inni la arju an yaj'alani Allahu wa abaka mimman qala fihim wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala surrin mutaqabilin. Yake cewa ina fatan ni da mahaifinka Allah ta'ala ya sanya mu cikin waɗannan mutane da yake cewa mun cire abin da yake cikin zukatansu na kullatar juna, suna ƴan uwan juna akan gadajen aljanna suna fuskantar juna. Wato fata na Allah ta'ala ya haɗa da mahaifinka aljanna, Allah ta'ala ya cire dukkan wani abin da ya faru tsakaninmu da shi, wanda har ta kai aka yi faɗa har ya rasa ransa. To sai wasu mutane guda biyu da suke zaune da Sayyidina Ali da suka ji wannan magana daga bakin Sayyidina Ali, cikin su akwai Al-Harith ibn Al-Awar, sai suke cewa Allahu a'dalu min zalika an yaqbalahum wa yakunu ikhwanan fil janna. Ce ai Allah yana da adalci, ba ta yadda za a iya karɓi waɗannan mutane su zama ƴan uwa a aljanna, wato kamar sun musu ma hukuncin cewa ba za su shiga aljanna ba, ballantana su zama ƴan uwan Sayyidina Ali. To da Sayyidina Ali ya ji wannan magana sai yake cewa ku tashi, ka in sake ganin ku kusa da ni. Ya fatattake su, ya kore su, yake cewa faman huwa idza lam akun ana wa Talha, in dai ni da Talha ba mu ne waɗanda muke so mu zama ikhwanan ala surrin mutaqabilin, to wane ne shi? A gaya mun wane ne shi? Sai ya dubi dan uwan dan Talha din Imran yake cewa ka je duk sanda kake da wata buƙata ka zo mana. To haka waɗannan bayan Allah suka kasance masu son juna ne, masu ƙaunar juna ne, duk da cewa ga abin da ya faru tsakaninsu sun koma ga Allah suna yi wa junansu wato addu'a, suna yi wa junansu kyakkyawan fata, ba kamar yadda al'amarin yanzu ya zo ya zama ba, ya zama bayan su wasu sun zo maimakon su yi musu addu'a, maimakon su yi musu fata na gari, maimakon su roki Allah ta'ala ya gafarta musu kurakuransu, sai kasance sai dai su tsine musu ko su zage su ko su ɓace su ko su nuna cewa mutane ne wanda suka zauna a tsakaninsu banda rigima da faɗace-faɗace da tashin hankali da ƙiyayya ba abin da suka yi, wanda wannan kuma ya saba da abin da Allah ta'ala ya nuna mana na cewa waɗancan al'umma al'umma ce da take cike da alkhairi, ba a taɓa yi ma al'umma a doron ƙasa ba da ta kai su tsarki da tsafta. Babu wani annabi da Allah ta'ala ya aiko da ya samu magoya baya, ya samu masoya, ya samu mataimaka kamar yadda Allah ta'ala ya taimaka wa annabinsa da sahabbansa. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah ta'ala ce shine wanda ya karfafe ka da nasararsa kuma ya karfafe ka da mu'minai. Su waye mu'minan da Allah ya karfafe shi da su? Su ne sahabbansa wanda suka tsaya tare da shi, suka yi yaƙi tare da shi. Wannan shine Talha ibn Ubaidillah. Wannan shine Talha ibn Ubaidillah wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce Talha wa Talha fil janna. Talha shi ma dan aljanna ne, saboda haka yana cikin waɗannan mutane Da Allah ta'ala ya yarda da su, suka yarda da shi, kuma ya tanada musu aljanna wanda korama take gudana ta ƙarƙashin su. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ta'ala ya samu cikin tawagar su ranar gobe kiyama. Allah ya ƙara mana soyayya su da ƙaunar su a cikin zukatan mu, amin.
To alhamdulillah, malala ya saka alkhairi. Da mu ta farko a wannan rana ta fito ne daga mai sauran mu da ke cewa, malam, yaushe ne lokacin buɗe baki yake farawa?
A buɗe baki yana fara lokacin da rana ta faɗi. Da zarar rana ta faɗi to baki ya buɗe, ko da baka buɗe shi ba ka riga ya buɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza aqbala al-laylu minha huna wa idza aqbala al-laylu minha huna wa adbara an-naharu minha huna faqad aftara as-sa'im, wa adbarat an-naharu ash-shamsu minha huna faqad aftara as-sa'im. Idan dare ya bullo ta nan, rana kuma ta ba da baya ta nan, wato rana ta faɗi dare ya taho, to aftara as-sa'im, haƙiƙa azumin mai azumi ya zo ƙarshe, ya ƙare. Shi yasa wasu malamai suka ce da zarar rana ta faɗi to ko baka sha ruwa ba dai azumin ka ya zo ƙarshe, shikenan ya expire. Kuma sauran yunwa da zaka zauna kana ji ta banza ce, ba ta azumi ba ce. Ana son a gaggauta buɗe baki, ba a son a jinkirta shi. Nabi sallallahu alaihi wa sallama a cewa la yazalu nasu bi khairin ma ajjalu alfitra, mutane ba za su gushe da alkhairi matuƙar sun gaggauta buɗe baki. Don haka ba daidai ba ne da wasu suke yi su ce ba za su yi buɗe baki ba sai sun ga dare yayi duhu. Abinda ake buƙata shine faduwar rana, shine faduwar rana. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai yake ce wani sahabin sa ya kawo masa abin buɗe baki, sai yake ce masa ash-shams, ga fa rana fa, akwai fa sauran rana. Nabi ce ka kawo mun. Ya sake yin haka har sau uku, sannan ya tashi ya je kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kaga idza aqbal, Annabi ya karɓa abin da ya kawo masa na shan na ruwa ya sha, yake cewa idza aqbala al-laylu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Idan har dare ya riga ya huɗu, kaga dare ya taho, to shikenan azumi ya zo ƙarshe. Don haka shi kiran sallah alama ce. Wasu suna ganin kamar sai an kira sallah tabbas sannan za a ji azumi, in dai ba a kira sallah ba za a ci ba. To wannan ita kiran sallah kawai alama ce, in kai baka inda kake gano rana ko ka sha'afa, in ka ji kiran sallah zaka gane rana ta faɗi. Amma ba wai ana nufin cewa ita kiran sallar ita ce dalilin da zai sa a sha ruwa ba, in ba a yi ta ba za a sha ba. To ran da ladan ya makara fa, shi kansa ladan din wani ai sai ya sha ruwan ma zai zo. Saboda haka ba wai kiran sallan ne alamar an sha, a'a, shi kiran ba wai shine dalilin shan ruwan ba, a'a, shi alama ce ta cewa lokacin yayi. Don haka in kana da abin da zaka iya gane lokaci yayi, kana inda kake hango faduwar rana, to shikenan ba sai ka jira liman ya ladan ya kira sallah ba.
Bisa da shi kuma yake cewa, malam, da me aka fi so a fara buɗe baki?
Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a sunnance, abin da ake so a fara buɗe baki da shi shine a fara da rutab. Rutab nau'i ne na dabino wanda yake za a gan shi yana da laushi, bayan kuma laushi za ga dai wato bai turba sosai. An fi so a fara da shi. In babu to attamar. Attamar shine dabino irin wanda muka fi sani a nan, dabino sosai. In ba a samu rutab ba sai a yi attamar, in ba a samu attamar ba sai a sha ruwa, ruwa ordinary, ruwa zallansa. Wato wannan shine abin da aka fi so a yi buɗe baki da shi. In kuma ba a samu duka waɗannan ba to duk kuma sauran abubuwan da za su samu duk daidai, duk ɗaya ne. Amma dai waɗannan su ne abin da aka fi so. Dabino, in ba a samu dabino ba sai kuma a sha farfarin ruwa. Wannan shine abin da sunna ta nuna.
Sai tambaya ta gaba da ke cewa, malam, yaushe ya kamata a yi addu'ar buɗe baki, kuma wacce addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi idan zai yi buɗe baki?
Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yayi buɗe baki yakan ce zahaba zama'u wa ibtallatul uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Zahaba zama'u wa ibtallatul uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Wato kishi ya tafi. Wa ibtallatul uruq, zahaba zama'u wa ibtallatul uruq, jijiyoyi sun jika. Wa thabata al-ajru insha Allah, kuma lada ya tabbata in Allah ya ga dama. Da yarda Allah lada ya tabbata. To kaga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam amfani da sigar da ta wuce yana nuna cewa an yi ga an yi, ya sha ruwa, bayan ya gama sha sai ya faɗi wannan addu'ar. Yanzu ishirwa ta tafi tun daga shi an sha ruwa an ƙoshi. Zahaban zama'u, jijiyoyi sun jiƙa, Kaga wannan yana sai an sha sai a faɗa, ba kafin a sha za a faɗa ba, sai an sha sai a faɗa. Sannan kuma sauran addu'o'i duk da zaka yi to sai su biyo baya kuma. Duk abin da zaka roƙa sai ka roƙa a lokacin kafin a tashi a tada sallah.
Daga tambayar ke cewa, malam, mecece falalar yin azumi, musamman ma azumin watan Ramadan?
Azumin watan Ramadan yana da falala. Da farko dai abu ne da yake gadar da tsoron Allah. Kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ita kuma taqwa ita ce take sawa Allah ta'ala ya shigar da mutum aljanna, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Inna lil muttaqina mafaza hada'iqa wa anaba. Saboda in har mutum zai zama mai tsoron Allah cikin tawagar masu tsoron Allah, to wannan ya shiga cikin 'yan aljanna. Saboda azumi yana gadar da wannan. Sannan kuma azumi yana katange mutum daga fadawa cikin wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ruwaito hadisi daga Allah ta'ala yana cewa as-sawmu junna, as-sawmu junna, azumi garkuwa ne, ma'ana junnatun minan nar, yana katange mutum daga shiga wuta, yana masa katanga daga masu aikin, wato daga shedanu waɗanda suke sa mutum ya aikin 'yan wuta. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan watan azumi ya kama, ana daddaure shedanu, wato zai zama an ba a ba su dama su sake su wala su wataya su riƙa batar da bayan Allah da suke so ba. A ruwaya ta nuna a cikin Sahih Ibn Khuzaimah cewa wato manya-manyan su, shugabannin su ake daddaurewa, ba wai ƙananan ba. Ƙananan su ci gaba da kara kaina, amma manyan ba su samu wannan sakewar da suke samu ba a sauran watanni. Wanda yana daga cikin abin da mutum zai samu in yayi azumi. Yana daga cikin abin da mutum zai samu in yayi azumi, wato zai samu wato soyayya ta Ubangiji ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihil misk. Wato hamamin bakin mai azumi, hamamin bakinsa ya fi turaren almiski kanshi a gurin Allah ta'ala. Sauraka in yana tattare da wani abu mai kanshi, zai samu soyayya ta Ubangiji da kusanci da Ubangiji. Sannan kuma mutumin da zai yi azumi na Ramadan, Allah ta'ala zai gafarta masa zunubansa da suka gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda duk ya azumci watan Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, to za a gafarta masa abin da ya gabata daga cikin laifuffukansa. Daidai falaloli da yawa waɗanda suka zo akan azumin watan Ramadan.
To ga tambayar da ke cewa kuma, menene mafificin aikin da ya kamata mai azumi ya yi?
To, a cikin abubuwa da ake buƙatar mai azumi ya kasance yana yi akwai karatun Ƙur'ani. Shi kansa azumin, Allah ta'ala ya kirawo watansa da cewa watan Alƙur'ani ne. Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan azumin Ramadan shine watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, domin Allah ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a dunkule zuwa Baitul Izza, Baitul Izz a saman duniya ta farko a cikin daren Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To sannan kuma da aka tashi fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, an fara yi masa ne a cikin watan Ramadan. Saboda haka watan Ramadan wata ne na Alqur'ani, shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Baya ga wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk watan Ramadan Jibril yana saukowa yana bitar Alqur'ani tare da shi. Shi yasa ake son himmatuwa da sha'anin Alqur'ani lokacin Ramadan. Shi yasa za ga musulmi al'adunsu sun gudana dan watan Ramadan ya zo karanta Alqur'ani, tafsirinsa, jin ma'anoninsa. Wani abu ne wanda yake tabbatar da abin da waɗannan ayoyin suke magana da abin da ya kasance na aikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A sannan ana son wato tsayuwar dare, qiyamul laili, shine abin da muke cewa tarawihi ko asham. Ana son qiyamul laili. Qiyamul laili wani abu ne da ake son shi ko da yaushe ma mutum ya zama yana yi. To amma a Ramadan yana da wani ɗanɗano na musamman, yana da wani daɗi na musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qama Ramadan Imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda zai yi kiyamu Ramadan, wato zai tashi ya sallar dare a Ramadan, to za a gafarta masa abin da ya gabata na azuminsa, abin da ya gabata na laifukansa. Saboda haka ana son wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tashi ya kiyamu Ramadan, yayi da sahabbansa. Daga baya ya dakata da fitowa saboda gudun kada a farlanta musu yin ta a cikin jam'i. Bayan Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, sahabbai suka ci gaba da yin ta a cikin jam'i domin abin da ake gudu ya faru yanzu ba zai faru ba tunda babu wahayi, wahayi baya sauka. Sai da Umar ya tara wa sahabbai suka ci gaba da yin sallar asham a bayan Ubay ibn Ka'ab. Saboda ana son sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tsaya tare da liman aka yi sallar qiyamul layl, to kamar yayi qiyamul daren ne gaba ɗaya. Saboda aka ka tsaya ku yi sallah tare da liman har ya sallama, hatta ya sarifa ka annama qama al-layla kullahu, zai zama kamar yayi tsayuwar daren duka. Da haka wannan yana daga cikin abin da ake so. Yana daga cikin abin da ake so mutum ya kasance mai kyauta a Ramadan. Mutum in yi mai kyautan ne ya yawaita kyautan, ya ƙara yawan kyautarsa in Ramadan ta zo. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa kana ajwadan nas, wato yafi kowa kyauta, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Masanda yafi kowane lokaci kyauta shine a Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa kana ajwada min rihil mursala, yafi iskar nan da ake saki ana shaka, yafi ta kyauta, kyautarsa ta fi ta iska. Saboda in azumi ya zo ana son mutum ya yawaita kyauta. Sannan dukkan ayyukan alkhairi, duk a'malul birri, ayyukan alkhairi ana son mutum ya zama yana yin su idan Ramadan ya zo, domin wannan zai sa ladansa ya ƙara haɓaka. Na'am.
Suna ce waɗanne halaye ne ya kamata mai azumi ya siffanta da su?
To ya kamata mai azumi na farko ya siffanta da ikhlasi, wato ya siffanta da yin aikinsa dan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah ta'ala yana cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne kuma ni zan ba da sakamakon sa. Saboda haka mai azumi kada ya riƙa yin azumi saboda al'ada ce kawai an tashi ana yin azumi don haka shi ma yana yi. A'a, yayi shi imanan wa ihtisaban, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yana mai imanin Allah ne ya sa shi, kuma yana sha'awar ya samu ladan da ake samu. Da yawa mutane in suna kan yi azumi saboda al'ada ce kawai, sun mai da abin al'ada ce, ana azumi kada ya ji kunya a ce ba azumi. Amma watakila da zai samu kansa a inda babu wanda zai yi masa magana, watakila ba lallai azumin ba. To kaga wannan in yi azumin ma bai da lada. Haka ana son a samu ikhlasi, halarto da niyya a cikin zuciya. Sannan abu na biyu, ya kauce wa dukkan abin da yake saban Allah ne, kamar ƙarya da yau da mutane da giba da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man lam yada qawla zur, man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yatruka ta'amahu wa sharabahu. Wanda duk bai bar ƙarya ba, bai bar aiki da ƙarya ba, to Allah ba shi da buƙatar ya bar abincinsa ko abin shansa. Wato azuminsa da zai yi, Allah ba buƙatar ma wannan azumin nashi, tunda bai kiyaye harshensa daga ƙarya ba. Ita ƙarya ko da yaushe ana son kiyaye kanka daga gare ta, to kuma musamman ma lokacin da kake azumi. Sannan mutum ya sifantu da haƙuri da juriya da kawaici. Zamana yana da juriya, yana da haƙuri, ko da za a taɓa shi, kada ya kakaci, kada ya yi zage-zage, kada ya faɗa da mutane. Nabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa fa idza kana sawmu yawmi ahadikum fala yaskhab wala yarfuth wala yafsuq, fa in sabahu ahadun falyaqul inni sa'im, inni sa'im, inni sa'im thalathan. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ranar ɗan ku yake azumi, to kada ya riƙa kakaci, a ji shi yana hayaniya, ko a ji shi yana rigima, ka a ji shi yana maganganu na batsa. Idan wani ya zage shi ko ya neme shi da fada, fa in sabahu ahadun aw qatalahu, in wani ya zazzage shi ko ya ne ja shi da fada, to ya ce ni azumi nake, kawai ya gaya masa ni azumi nake, ma'ana ni ba ni da lokacin wannan abin da kake nema na da shi. Haka mai azumi ya sifantu da wannan sifa. Haka sannan kuma azumi ya sifantu da dukkan sifofi na aikata alkhairi, na gaggawa zuwa ga aikin alkhairi. Duk inda ya san abin da yake Zai ƙara masa matsayi ne a gurin Allah, to ya zama cikin as-sabiqun al-awwaluna, kuma da za su riga kowa, ya zama cikin wafi zalika falyatanafasul mutanafisun. Wannan duk yana daga cikin abin da ya kamata mai azumi ya yi la'akari da su.
Sai tambayar da ke cewa mala, idan mutum ba shi da haddar alkur'ani, shin ko ya halatta ya ɗauki alkur'ani ya yi wa mutane limanci?
Idan ba ya da kuma babu wani wanda yake da, in akwai wanda yake da haddar ba lalle shi sai yayi ba, kai ce shi shine asali ai limamin masallacin, don haka shi ko an ki ko an so shi zai musu tarawihi. A'a, idan kana liman a masallaci ya zama da baka da isasshiyar hadda da zaka yi mutane tarawihi, kuma a cikin ɗalibanka da kake karantarwa ko wasu sa'anninka akwai waɗanda suke suna da hadda, ko cikin masallata akwai wanda yana da hadda ya iya karatu, shikenan sai ka gayyato shi, shi ma ya zo ya samu wannan ladan, sai ya zama na kai ma kana bin sa a lokacin. Wannan shine abin da ya fi dacewa a yi. Idan mutum kuma baya da shi kuma babu wanda zai yi sai shi, to babu laifi dan ya riƙe alkur'ani yana dubawa yana wa mutane sallah, saboda an samu wani Aisha ko wani bararren bawan ta Zakwan wanda ta kasance yana riƙe alkur'ani yana musu sallah ta qiyamul laili. Saboda haka babu laifi ya riƙe ya karanta. In shi kadai ne zai a gida babu laifi in yana so ya riƙe ya karanta. In jan mutane zai yi saboda babu wani wanda zai ja shi ba, babu laifi a samu wannan din.
Sai shi kuma yake cewa malam, shin akwai bambanci ne tsakanin salar asham da tahajjudi da kuma qiyamul laili?
Da abu ɗaya ne, ko ka kira shi tarawihi ko ka kira shi tahajjud ko ka kira qiyamul laili. Dukkan sallar da za a yi ta nafila bayan isha'i sunanta qiyamul laili, sawa'un a farkon dare ne, a tsakiyar dare ne ko a ƙarshen dare ne, sunanta qiyamul laili. In ga dama ka kira ta tahajjud, tahajjud saboda zaka kaurace wa gurin baccinka, min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Tarawihi abinda yasa kira shi tarawihi, tarawihi ba a hadisi marfu'i yazo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kira abin tarawihi ba. In kira abin tarawihi ne saboda a lokacin sukan tsawaita raka'a, in suka yi raka'a biyu an daɗe a tsaito kafin a tashi kuma a ƙara kawo wata biyu, to sai an dan zauna an dan huta, sannan kuma sai a kuma miƙewa a kuma sake yin wasu biyun masu tsawo, sannan kuma in aka yi sallama a dan zauna a huta. To wannan hutun da ake yi tsakanin raka'o'i biyu biyu shine aka samo tarawihi din. Ai tarwiha shine dan hutu, dan hutawa da ake samu tsakankanin raka'o'i guda biyu. To wannan duka sunan abu guda ɗaya ne, sunan shi qiyamul layli, sunan shi salatul witri da za a rufe shi da sallar da witri, sunan shi qiyamul layli, sunan shi tahajjud. Shine kuma muke cewa asham, duk da cewa kalmar asham muna amfani da ita ne wajen fassara kalmar tarawihi. Tarawihi kuma galibi zaka samu din ba mu ba a yin ma yadda za a yi wani tarawihin, dan shi tarawihin shine dan hutawan. To kai an gama sallan nan duka a cikin minti 10, cikin minti 15, ina wani to wannan ko raka'a biyun wasu bata kai ba. Saboda haka sunan dai kawai an dai kira shi ne tarawihi. Mu yanzu a sallolin da ake yi ba wai tana cin ansa wannan sunan ba ne. Na'am.
Sai mai tambaya na gaba da ke cewa menene hukuncin alkunuti a kowane wuturi na sallar tarawih?
To dama shi alkunutu sunna ne a cikin sallah ta abin nan ta wutiri. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da Al-Hasan jikansa cewa idan yayi sallah a wutiri ya addu'a: Allahumma hadini fi man hadaita wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait وقني واصرف عني برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wato zaka yi wannan addu'a a raka'ar abin nan, a raka'a ta ƙarshe bayan ka dago daga wuce, bayan ka dago daga ruku'u, bayan ka yi ruku'u ka dago kafin ka tafi sujada sai ka yi kai wannan addu'a. Wannan duk wani wutiri ma ana yi masa wannan, duk wani wutiri ana yi masa wannan. Abinda wasu ba su fahimta ba sun ɗauka cewa sai a Ramadan kawai ake yi. A'a, shi ita wannan addu'ar ko ina ana yin ta, sai dai kawai ba a buƙatar ko bai dace mutum ya riƙa azarbaɓi ba. Sai da za ka ji wasu suna yi a azarbaɓi, kaga addu'ar ma ta fi sallah tsawo. To wannan gaskiya ya saba wa sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Sayyidina Hassan Takaitacciyar addu'a ne. Saboda haka in kai wannan takaitaccen addu'ar wadda ta fito daga bakin manzo Allah, ta fi duka wata addu'a da zaka ƙara da lafuzanka ko da bakinka. Na'am.
To sai mai tambaya da ke cewa, malam, menene itikafi?
To itikafi shine mutum ya tsare kansa a masallaci da niyyar ibada na wani ɗan lokaci ƙayyadajje. Na wani ɗan lokaci ƙayyadajje. Wasu malamai sun sharɗanta ya zama yana azumi, wasu malamai kuma ba su sharɗanta ba. Amma galibi itikafi yana kasancewa tare da azumi ne, tare da azumi. Ya zo ambatansa, ya zo a cikin siyakin ayoyin da aka yi maganar azumi, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Saboda ka tsare mutum ya tsare kansa a cikin masallaci da niyyar ibada yana mai azumi, wannan shi ake kira itikafi. Na'am.
To sai mai cewa kuma ina ake yin itikafin, kuma yaushe ne ake shiga itikafi?
To itikafi ana yin sa a masallaci ne. Wasu sun sharɗanta ya zama na juma'a saboda kada ya buƙaci fita juma'a, tunda mai itikafi ba a san yana fita. To in yayi a wani masallacin da ba na juma'a ba, ran juma'a zai buƙaci fita juma'a, amma in na juma'a ne kaga shikenan. Haka wasu sun ce sharaɗi ne, wasu kuma sun ce mustahabbi ne, ba sharaɗi ba ne. Kamar Shafi'iyya ce mustahabbi ne dai ya samu na juma'a, amma dai magana mafi inganci shine ba sharaɗi ba ne sai ya zama a masallacin juma'a. Allah ta'ala ya yi itlaqin masallaci, ya ce wa antum aakifuna fil masajid, alhalin kuna masu itikafi a masallatai, bai kayyade shi da juma'a ba. Saboda haka kowane masallaci wanda ake kamsu salawat a cikinsa, ba musalla ba, akwai musalla. Musalla shine gurin da ake yin wasu salloli ba a yin wasu, kamar masallatan kasuwa ko na kan hanya, sai ka samu wasu salloli ake amma ba a yin wasu. To wani ba itikafi a ciki. Ana itikafi ne a gurin da ake salloli biyar da limami ratibi ko limamai ratibai. Limami zai iya zama ɗaya, zai iya zama ba ɗaya ba. To ala ayi halin dai akwai limamin da aka san su suke jan mutane a salloli biyar a wannan masallaci. To na za a iya yin itikafi a cikinsa, sawa'un na juma'a ne, wanda hakan zai fi sauƙi ga mai itikafi don ba zai buƙaci fita zuwa masallacin juma'a ba, ko ba na juma'a ba idan ya kasance ya yi nisa da na juma'an kuma yana buƙatar ya itikafin. To wannan shine a gurin da ake yin itikafi. Wasu sun sharɗanta ya kasance masallaci mai alfarma na Makka, wasu suka ce na Makka da Madina, wasu suka ce na Madina kadai, wasu suka ce na Makka da Madina da Al'aqsa. To amma duka waɗannan maganganu masu suna da rauni, dukkaninsu suna da rauni, cewa ba a yin itikafi sai a cikin masallaci na Makka ko na Madina ko kuma Masjid al-Aqsa, kamar yadda zo a cikin hadisin Huzaifa. Hadisin Huzaifa wasu malamai sun raunana shi, wasu kuma sun inganta shi. To amma dai jumhur ba sa kan wannan fahimta. Galibinsu sun yarda cewa ana yin itikafi a kowane masallaci wanda ya samu kuma ya karɓa sunan masjid, wato masallaci ba musalla ba. Sannan ana shiga itikafi, wato mutum yana shiga itikafi ne bayan sallar asuba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga itikafi bayan sallar asuba. Wanda ita ce magana mafi inganci kamar da ya tabbata a hadisin Aisha, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar asuba ya shiga itikafinsa. Wajen fita kuma ana fita daga itikafi, wasu ce lokacin da aka ga watan Shawwal, wato lokacin da Shawwal da zarar wata ya kama shikenan zaka fita, zaka abin nan, tunda an yanzu Ramadan ya kare, ranar da za a ce an ga wata, to ai an fita daga Ramadan kenan, an shiga sabon wata. To shikenan lokacin itikafin ka ya kare, sai dai in ka ga dama kana iya kwana a cikin masallaci da safe a yi sallah asuba da kai don ka samu sallar idi. Idan gurin da za ka yi idin a nan kusa yake, sai ka fita ka tafi idi. A wasu kuma su ce sai da asuba ake fita, yadda za a shiga da asuba sai asuba za a fita. To amma wannan maganar a magana ce mai rauni. Ana iya fita bayan abin nan, amma dan an kwana babu wani abu a cikin wannan.
To sai tambayar da ke cewa, shin itikafi ya keɓanta ne ga maza banda mata?
A'a, itikafi ibada ce da maza za su yi, mata za su yi, babu bambanci tsakanin maza da mata. La iyaka kowa da gurinsa, maza da gurin da suke zama su itikafi, mata su ma a ɓangaren su za su yi itikafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi tare da matansa. Saboda haka ba ibada ce da take banci maza kawai ba.
Sai tambaya ta gaba da ke cewa me ya kamata mai itikafin ya shagaltu da aikatawa da abin da ya kamata kuma ya nisanta?
To itikafi shine mutum ya tsare kansa a masallaci domin ibada. Kaga ashe kenan abin da ya shagalta zai kamata ya shagalta da shi shine abin da ya kawo kansa domin sa. Ya shigo masallaci ya tsare kansa domin yayi ibada. Saboda haka in sallah ce ya shagalta da salloli na nafilfilu lokacin da ake nafilfilu, ya shagalta da karatun Alkur'ani da tasbihi da zikirin Allah ta'ala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malamai sun ce babu laifi ma mudarasa ta ilimi, wato ya ɗauko wasu littattafan ilimi, ya ɗauki Sahih Bukhari tare da shi, ko ya ɗau wani littafi, ya ɗauki risala, littafin risala na Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya yi bitarsa, ko dai wani littafi dai na ilimi ko wanne ne, ce babu laifi dan shi ma ibada ce, neman ilimi shi ma ibada ce. Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatadarasuna kitaballahi yatluna kitaballahi wa yatadarasuna bainahum. Saboda ka nazari a cikin harkar ilimi babu laifi, saboda ka zai iya wannan. In yayi kuma lokacin hutu zai iya kwanta ya bacci ya huta, ba wuce aka yi 24 hours, awa 24 ibada ce kawai ba kakkautawa, a'a zai iya hutawa. Wannan shine abin da ya kamata ya shagalta da shi, abin da ya kawo kansa saboda shi. Bai kamata ya shagalta da wasu abubuwan da ba su suka kawo shi ba. Za ka ga wani lokaci wasu sun shiga itikafi amma kusan rabin yinin a hira yake karewa. Za su zauna shi da abokinsa daman za su shiga, ko ya shiga ya haɗu da wasu wanda yake ga dama ta samu, shi kenan a zauna a yi ta hira. Wasu ma ka ga ba hirar kawai ba, har ma abin ya kai ga yin gulmace gulmace a cikin. To kaga ka zo masallaci maimakon kai ibada kana gulma. Kaga wannan akwai hatsari, akwai matsala sosai. Wani kuma zaka samu musamman a yanzu da harkar wayoyi suka zo suka shiga rayuwar mutane, sai ga mutum ya shiga itikafi amma kusan harkar kasuwancinsa ba abin da ya tsaya, komai yana tafiya daidai normal. Saboda haka kullun cikin waya yake, an bugo masa kayan nan ake so, nawa za a saya, na sayar, kakka sayar, aje mun, a kai mun suto, a je a duba suto, ku je guri ku za ku ɗauko. Kullum a cikin wannan yake, kuma itikafi yake. Wasu za ga itikafi suke amma bini bini sai gan shi ya koma gefe yana ta waya, yana ta waya. To wani ba itikafi kake ba, kasuwanci kake yi. Saboda haka ko kai itikafi ka haƙura da wannan, ko ka je ka abin nan. Ba laifi da mutum yana itikafi ya buga wa gidansa iyalinsa waya, ya tambaye su lafiyar su lau, ba su buƙatar wani abu, babu laifi dan yayi wannan. Ko ya buga gidansa ya ce a kawo masa abu kaza yana buƙata, babu laifi dan yayi wannan. Amma ya ce a ce ya buga yana harkar kasuwanci, yana waya da inyamurai, yana waya da waye, wai shi kuma a matsayin itikafi yake. To gaskiya wannan ba itikafi mutum ya zo yi ba. Saboda ka itikafi shine ka tsare kanka, habsun nafs. Habsun nafs shine abin da malamai suke itikafi, shine luzumul masjidi wa habsun nafsi ala ta'atillah. Ka lizumci masallaci ka tsare kanka, kamar yadda za a sa mutum a kurkuku, ba wanda za a kai shi kurkuku kuma a saki masa wayaye ta kasuwancinsa a kurkuku, ba zai yi ba. To kamar yanzu nan ka tsare kanka ne a cikin masallaci, da haka waɗannan abubuwan duk ba za ka ba wa kanka wannan damar ba. Duk wasu abokan harkarka sai a siyi haƙuri, ko ka sa wakili ya je ya ci gaba da kula ma da kaya, in ya so in ka dawo sai ku yi lissafi ya maka bayanin abubuwan da ake ciki. To wannan yana da kyau a guje shi, a guji zama a yi ta hira, a guji zama ɗaukan waya a yi ta waya, sannan a guji ɗaukan waya a yi ta chatting a WhatsApp ko a Facebook da sunan ana itikafi. Mutum ya yini yana chatting, ya yini yana abin da kuma wai a sunan yana abin nan ne. Wannan shi ma bai dace ba. Ba laifi idan da'awa zai yi, kiran mutane zai zuwa ga addini, zuwa ga abin nan ta hanyar WhatsApp din ko ta hanyar Facebook din, a ce zai rubuta hadisai ne ko zai rubuta wasu ayoyi ko wata faɗakarwa. To wannan Aisha da'awa ce yake, ba wani abu, cikinsa cikin ibada ne. Amma yana hira, yana tattauna da abokansa, ya yi dariya su yi dariya, ya yi wannan baya daga cikin abin da ya dace. Sannan kuma mai itikafi ba a so yana yawo, ba a ce mai, ba a yadda mai itikafi ya je ya duba mara lafiya ba, ko ya je jana'izar mara lafiya, ballantana ya je ɗaurin aure ko ya je wata walima. Ba zai fita daga gurinsa ba sai ga buƙata irin ta ɗan adam. Abinci ne yake buƙata zai je ya sayo, babu mai kawo masa ya je ya sayo, ko babu mai karɓo masa ya je karɓo abincinsa, ko ya matsu babu banɗaki a gurin, Ya zagaya ya je ya biya buƙatar sai ya dawo. Amma ba zai tafi dubiya ba ta mara lafiya, ba zai tafi jana'iza ba ta mara lafiya, ballantana wasu abubuwa da suke da kama da wannan. Shine abin da ake buƙata na itikafi ya kula da su.
To sai tambayar da ke cewa, malam, yaushe ne ake sa rai da daren Lailatul Qadari a cikin watan Ramadan?
To na farko dai watan daren Lailatul Qadri baya kasancewa sai a cikin watan Ramadan. Cikin watanni da ake da su 12 ba wani watan da ake da Lailatul Qadri a cikin sai watan Ramadan. Sannan kuma kamar yadda Allah ta'ala yake cewa inna anzalnahu shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Sannan Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Kaga Lailatul Qadr din ita ce aka saukar da alqur'ani, qur'ani kuma a cikin Ramadan. Kaga Lailatul Qadr tana cikin Ramadan. Sannan Lailatul Qadr Allah ta'ala ya batar da sanin exactly ranar da za ta kasance, wato ba wanda zai iya cewa ga ranar da za ta kasance, saboda a barwa mutane dama su neme ta ta hanyar ibada. Kazaci yau ne, kazaci gobe ne, kazaci jibi ne. Hadisai da yawa sun zo, amma hadisan da suka fi ƙarfi kuma suka fi rinjaye su ne hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iltamisuha fil ashr al awakhir ko fil witr min al ashr al awakhir. Ku nemi dare Lailatul Qadri a goman ƙarshe, wato ba goma ta farko ba, goma ta biyu, goma ta ƙarshe. A goma ta ƙarshen kuma a wutiri, wato ranar 20, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Wannan su ne dararrakin da aka fi sare su kasance, ba kamar yadda wasu suke zaton cewa daren 27 kawai shine Lailatul Qadr da diman da'iman har abada. Saboda haka in 27 ta yi sai kaga wanda ba zuwa tarawihi an yi da shi, wanda ba zuwa tahajjudi an je an yi da shi. Saboda me? Saboda yana zaton cewa ita wannan shi wannan daren shine Lailatul Qadri. Saboda haka yayi baccin sa, yayi sharholiyarsa, yayi wasannin sa, yayi sakacin sa a sauran darurrukan gaba ɗaya 26, sai da daren 27 ya zo sannan wai zai je ya tafi shi, ya je ya tare shi a ci kasuwar daren da shi, sannan kuma ba za ka ƙara ganin shi ba sai baɗi kuma daren 27 ya zo. Wannan Allah ta'ala ba zai yi wannan ba, ya daidaita wanda shi haka ne halinsa da wanda tun fara Ramadan din yake fafutuka yana nema, sai kawai ya zo ya daidaita su da wannan da shi kuma duk a shekarar sai kawai wannan daren zai zo. Ubangiji ta'ala yana adalci baya irin wannan. Saboda haka ana iya neman sa a cikin goman ƙarshe, goman kuma a wutiri an fi sa ran samun sa a wutiri, kamar da ya zo a hadisi wal tamisa fil witri min al-ashr al-awakhir. Na'am.
To sai tambayar da ke cewa, malam, shin ko gaskiya ne a daren Lailatul Qadarin ana ganin komai yana sujada kamar bishiyoyi da gidaje, ko kuma mutum yana iya hango Ka'aba daga duk inda yake, kuma ba za a ji haushin kare ba da dai makamantansu?
A wannan duk tatsuniyoyi ne, wannan ba gaskiya ba ne. In haka ne ba wanda ya taba ganin Lailatul Qadr, dai ba ga wanda zai ce ya ga kowa ya sujada ba, ban taba ganin kuma ba wanda kuma zai wanda duk ya faɗa maka ka sai da in ya yi ma mutum ƙarya. Saboda haka shi daren Lailatul Qadri kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi wanda Ibn Khuzaima ya fitar da shi cewa asbahin wannan daren takan kasance da haske, sannan ranar za ta zama da haske babu zafi, wato zai zama haske ne kuma babu zafi, sannan kuma mutum zai ji wani irin sanyi a ransa da irin wani kwanciyar hankalin da bai taɓa jin irinsa ba, kamar da Allah ta'ala ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr, wato aminci ce ita har huduwar alfijir. A wannan daren mutum zai ji shi da wani irin, yana jin wani irin daɗi wanda bai taɓa jin irinsa ba, ko bai saba jin irinsa ba. To wannan su ne abubuwan da suka tabbata a sunna. Amma maganar cewa kaga wani yayi sujada ko ka hango Ka'aba, duk muna yara mun sha jin wannan. Daga baya da aka zo aka karanta don aka gane cewa ashe duka tatsuniya ce.
Suna ce wata addu'a ce ake yi a daren da ake sare na Lailatul Qadr ne?
Na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa in ta ga daren Lailatul Qadr me za ta ce? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai afuwa ne kuma kana son afuwa, don haka kai min afuwa. Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Nana Aisha, ya ce ta faɗe ta idan har Allah sa ta dace da Lailatul Qadri.
Kana iya addu'a kowace bayan ka hada da wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar, kuma kowace irin buƙata taka, kowane irin roƙo na ko me kake so gurin Allah ta'ala na alkhairi, kana iya roƙonsa da yaran da kake iya magana da shi. Da Larabci zaka magana, da Hausa zaka yi magana ka, da Turanci, da duk irin yaran da kake iyawa zaka iya addu'a. Ba a ƙayyade wata addu'a cewa ita kaɗai aka yadda a yi ba, illa iyaka dai wannan tana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Aisha radiyallahu ta'ala nasiha akan cewa ta faɗi wannan addu'a, kuma addu'a ce wacce kowa abin da yake fata ya samu kenan, afuwa ta Ubangiji.
To sai tambaya ta gaba da ke cewa, malami, ne hukuncin wanda ya ɗauki azumi a ƙasarsa sai kuma ya je wata ƙasar ya tarar watan ya bambanta da na ƙasarsa? Misali kamar masu zuwa umra ƙasar Saudiya, wani lokaci sukan tarar da nasu watan yana 28, alhali kuma su da suka je ɗin nasu ya cika, ko kuma nasu ya cika na su waɗanda suka je ɗin kuma yana 28. To mutum ya zai a wannan yanayi?
Abinda ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yuftiru an-nas. Inda duk yake zai bi abinda mutanen garin suke ciki. Azumi shine lokacin da mutane suke azumi. Aje azumi shine ranar da mutane suke aje azumi. Saboda haka in ka je ƙasar da su a ranar suke sallah, to ba za ka kama azumi ba, saboda ka zo ƙasar yanzu a cikin nas ɗin da kake tare da su gaba ɗaya ba wanda yake azumi. To ba daidai ba ne ka ce kai a ƙasar ku ai yanzu ba a ce an ga wata ba, da haka kai kowa yana sallah kai kana azumi. Wannan kuskure ne. In har azumin ka ne bai cika ba, ka zo ka yi 28 amma ka zo ƙasar sallah ake, sai ka yi sallah karama ɗaya, sai bayan sallah karama ɗaya, ka cika shi ya zama 29. Idan kuma ka zo ka samu azumi suke yi, to kakka ce ai kai a ƙasar ku ka baro ƙasar ku, saboda haka ƙasar ku ku yanzu a abin nan a sallah za a yi, don haka kai yanzu in ka ƙara ya zama 31, don haka kai ba za ka ƙara ba, za ka yi sallah. To wannan kuskure ne. Za ka yi azumi tare da mutanen da suke azumi. Saboda haka alfitr yau mai fitirin nas, ba daidai ba ne mutane suna azumi kai ka ce kai ka baro ƙasarka don haka kana tare da ƙasarka. Wannan kuskure ne.
Sai tambayar da ke cewa, menene hukuncin wanda ya ci ko ya sha bisa mantuwa a hali kuma yana cikin azumi?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza nasiya ahadukum fa akala aw shariba huwa sa'im falyutimma sawmahu fa inna Allaha at'amahu wa saqa. Idan ɗayan ku yana azumi ya manta ya ci ko ya sha, to ya ƙara shi azumin sa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Don haka azumin sa sahihi ne, ba abin da ya taba azumin sa. Wannan abin da ya ci ko ya sha, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi, ba zai rama ba.
Alhamdulillah, masu sauraro, a nan za mu dakata a wannan mako. Sai kafin mu salama da ku kuma za ku yi aiko da sakonnin tambayoyin ku ta kan lambar waya 08055544413 da kuma 07036041455, sai kuma 07017786442. Kazalika za ku yi aiko ta adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ya sami damar amsa muku tambayoyin naku. Bashir Jirsun Gwaggo ne tattara mana sautin akan na'ura. Ana sajjar sassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Masararo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Fatoyin Rahma, shirin da kan baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa domin samun mafita. Kuma za ku yi aiko da saƙonin naku ne dai kamar yadda aka saba ta kan lambar waya 08055544413 da kuma 07036041455, sai kuma 07017786442, ko kuma ta imel a fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Kamar dai yadda aka saba, a yau ma ga tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umari Jalemu, babban malami a tsangaren nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, domin amsa muku tambayoyin naku. Kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin. Kuma yau dai muna ranar Lahadi ne ta 20 ga watan Sha'aban, Na shekara ta 1436 bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 7 ga watan Yuni na shekara ta 2015. Kuma kamar da muka yi muku alkawari, muna fatan za ku aiko da sakonnin tambayi waɗanda suka shafi batun azumin watan Ramadan, ganin yadda watan Ramadan ɗin ke doso mu. Akramakallah, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi.